Alaikum warahmatullah. Sha Arabi, barka da wannan lokaci, ya himma, ya isyadi, ya muka ji da wannan abubuwa da suke ta faruwa. To Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah kuma ya ba mu sabati da ƙarfin imani. Albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dafa, Allah ya ƙara taimako da gudumawa. A bawan Allah, Aisha Arabi, a tura masa muryan nan tawa, a ce masa na hutar da shi, ko dala ɗaya bana so. A ayyana Lawan Triumph ɗin kawai insha Allah da guri da lokaci. Dalansa ɗaya bana buƙata. Dalansa ɗaya bana buƙata. Abu ɗaya kawai zan roƙa su yi min. Maimakon ya biya wannan dala 20,000 ɗin, a ɗauko Lawan Triumph ya zo har Bauchi ya haɗu da ni. Lawan Triumph ɗin dai. Kuma akan wannan ƙadiyar da ake ta yi kai da ma ƙadiyoyi da duk yake so mu tattauna, musamman zan caje shi wasu ƙadiyoyi na wahabiyancin ɓangaren su makiya annabi, sannan kuma shi ma in yana da wani abu da yake so ya caje ni, ya caje ni. Wannan ba wani matsala insha Allah tabaraka wa ta'ala. Eh, a gaya masa dalansa duk su huta insha Allah. Almajirai ne mu amma ba fakirai matsiyata ba. Eh, almajirai ne mu amma kuma masu rufin asiri, ba ma bukatan wannan dala 20,000 ɗin san. A gaya masa dan Allah, ni na ba da izini a tura masa voice ɗina. Eh, sisinsa ba na so. Lawan Triumph ɗin kawai nake buƙata su ɗauko shi su kawo shi Bauchi, an gama insha Allah.
Abokina.
Lawan Triumph ɗin kawai nake buƙata su ɗauko shi su kawo shi Bauchi, an gama insha Allah.
Abokina, na ji muryar shehi. To alhamdulillah, dama haka muke buƙata a ce ya accepting shi wannan challenge din kuma ya yarda. To amma abin da shi bai gane ba shine, ko kuma kai ka ganar da shi ko kuma kai ka natsar da shi, zuwan shi ya baro Bauchi ya zo Kano ba abu ba ne na tashin hankali, babu wani threat of life. Ya zo, za a ba shi security from a Bauchi har zuwa Kano, kuma har a gama tattaunawa ya koma 100%. Idan ma baya so a zo da mota a ɗauke shi, idan jirgi yake so, za a charter mashi private jet ya ɗauke shi ya kawo shi Kano, a zo a tattauna. Mu burin mu kawai ya zo ya zauna a tattauna. Duk wannan fankamar da yake yi, ya zo ya zube mana ita magana, shin fankamar ta gaske ce ko ta wasa ce ko ta rainin wayo ce? Ya zo ya zube ta, mu ya za mu gani shin shine typical mutum mai masoyi manzara sallallahu alaihi wasallam ko kuwa makiyinsa ne, shin mai batarwa ne shi ko mai nusarwa? Duk a wannan zaman za a gani. Idan kuma shi ma malam shi ne mai laifi, in shi har ya kure shi, kaga duk mutane za su gani, duk sai ma lamanta duka. So ka gaya wa shi naka na ji voice, kuma this is what I said, go here, go here. Da abin da na ce, insha Allahu ya kwantar da hankalinsa, akwai security 100%, la yujad ayi mushkila insha Allah. Fa lakum tahiyya insha Allah. A gaishe shi kuma a gaya mashi, a maimaita mashi, muna saurare. Na gode abokina.
Assalamu alaikum warahmatullah. Abokina, ya gida, ya iyali, ya yara na? To masha Allah. Ya mutumin kafa ya ki taɓa ko kuwa?
Abin da ya faru, wannan sharaɗin mun yi waya da shi saboda da ne masa magana wasu abu yana suna karatu, shi yasa bai abin da mata, amma daga baya da dare, bayan wajen can dare mun yi waya, ya ce dai wannan sharaɗin da ya sa da kuka nema, to in shi a ji shi ta bakin mallam ɗin zai iya zuwa Baucin, sai kuma a ginda abubuwan da ya kamata. Amma ya ce ba zai zo Kano ba saboda katsalandan ne zuwa Kano zai shiga wa gwamnati a rakinta, tun da har yanzu kaga bata gama ba rakin ce za ta. Kuma ka ta yi magana ita kanta majalisar shura ta yi magana cewa wanda su ba suke ba 'yan kanan ba su sa mata baki a wannan matsalar. Ka koma za a zo nan sai an tsaya an ga cewa ya shi wancan zamansa da majalisar shura ya kaya. Kuma kaga su sun su majalisar shura akwai wanda ya magana ma, kaga ya ga muna ina cikin abin ya ce cewa ya gashi kuma ana wannan magana da shura kuma an shiga wata magana.
To kaga ba zai a zo a kawo shi Kano ba saboda wannan dalili.
Ok, to babu damuwa ya Shek, muna iya bari tun daga a respecting majalisar shura din da ita gwamnatin Kano, mu saurara mu ji wannan zaman, ko da bayan abin da ya bayyana daga majalisar shura ana iya shirya shi. Sannan kuma zan nemi izininka na wannan voice ɗin da muka yi akan amana ne aka yi, to kaga ya kamata in sanar da kai. Zan tura wa akwai wanda nake so zan tura mawa su ji ya yi hakan ko kawa da izini.
Ba komai abokina, ba komai, ba komai, ba za ka iya tura koma waye. Eh, ba komai, ba komai.
Alaikum rahmatullah. Sha Arabi, barka da wannan lokaci, ya himma, ya isyadi, ya muka ji da wannan abubuwa da suke ta faruwa. To Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah kuma ya ba mu sabati da ƙarfin imani. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dafa, Allah ya ƙara taimako da gudumawa. A bawan Allah, Aisha Arabi, a tura masa muryan nan tawa, a ce masa na hutar da shi, ko dala ɗaya bana so. A ayyana Lawan Triumph ɗin kawai insha Allah da guri da lokaci. Dalansa ɗaya bana buƙata, dalansa ɗaya bana buƙata. Abu ɗaya kawai zan roƙa su yi min, maimakon ya biya wannan dala 20,000 ɗin, a ɗauko Lawan Triumph ya zo har Bauchi ya haɗu da ni. Lawan Triumph ɗin dai. Kuma akan wannan ƙadiyar da ake ta yi kai da ma ƙadiyoyi da duk yake so mu tattauna, musamman zan caje shi wasu ƙadiyoyi na wahabiyancin ɓangaren su makiya annabi, sannan kuma shi ma in yana da wani abu da yake so ya caje ni, ya caje ni. Wannan ba wani matsala insha Allah tabaraka wa ta'ala. Eh, a gaya masa dalansa duk su huta insha Allah. Almajirai ne mu amma ba fakirai matsiyata ba. Eh, almajirai ne mu amma kuma masu rufin asiri, ba ma bukatan wannan dala 20,000 ɗin san. A gaya masa dan Allah, ni na ba da izini a tura masa voice ɗina. Eh, sisin sa ba na so. Lawan Triumph ɗin kawai nake buƙata su ɗauko shi su kawo shi Bauchi, an gama insha Allah.
Abokina.
Lawan Triumph ɗin kawai nake buƙata su ɗauko shi su kawo shi Bauchi, an gama insha Allah.
Abokina, na ji murya shehi. To alhamdulillah, dama haka muke buƙata a ce ya accepting shi wannan challenge din kuma ya yarda. To amma abin da shi bai gane ba shine, ko kuma kai ka ganar da shi, ko kuma kai ka natsar da shi, zuwan shi ya baro Bauchi ya zo Kano ba abu ba ne na tashin hankali, babu wani threat of life. Ya zo za a bashi.